أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya nuna muna wannan safiya ta Juma'a da wannan maraice nata mai albarka, a yayin da a duk sati muke karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafin shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib al-Mawardi, littafin da ya yi game da tsare-tsaren mulki a musulunci. In ba ku manta ba, muna babi na 11 ne wanda ke magana game da zakka. A ƙarƙashin wannan babin mun ji me ake ce ma zakka, mun ji hikimomi da suka tattaru akan ba da zakka, mun ji kuma a waɗanda ake ba shugabanci na karɓar zakka da kuma raba zakka ɗin nan. Sai muka matso akan bayani wanda ke ya ambata muna irin nau'uka na dukiya guda huɗu da ake fitar ma zakka. Mun dai je zakkar dabbobi, su ma dabbobin mun je kashi huɗu na dabbobi. Idan aka haɗa kenan dangi takwas, waton akuya da bunsuru, a tunkiya da rago, shanuwa da sa, da kuma raƙuma ko taguwa da raƙumi. Wannan su ne ake ce ma dabbobin ni'ima. A yau insha Allahu za mu tafi dukiya ta biyu, nau'i na dukiya ta biyu wadda ake fitar mazakka shine a shafi na 162, shafi na 162 a yau Juma'a a 13 ga watan 8, waton Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 26 ga watan 3 miladiya shekara ta 2021. Za mu tashi shafi na 162 a paragraph na kusa ga na ƙarshe inda yake cewa wal malu thani. 162, sakin layi na kusa ga ƙarshe. Na'am. Mala ya ce wal malu thani, dukiya ta biyu bayan waccan dukiya ta farko ta dabbobi wadda ake fitar ma zakka, ce min amwalin zakka, daga dabbobin, daga dukiyoyin zakka, shine thimarun nakhli wa shajari, shine 'ya'yan dabino da 'ya'yan itace, fruit kenan. A nan za mu ga wani irin 'ya'yan itace ne ake fitar ma zakka, wa'anda iri ne kuma ba a fitar musu zakka. Wa'anda ake fitar ma zakka saboda me, akan wani dalili, wa'anda ba a fitar masu ma akan wani dalili. To nan mala ya ce fa aujaba Abu Hanifata az-zakata fi jami'iha. Imamu Abu Hanifa Ya ce lalle zakka ta wajaba ga dukkan 'ya'yan itace, dukkan su gaba ɗai ana fitar musu zakka. Wa aujaba Shafi'i fi thimarin nakhli, amma Imamu Shafi'i ya wajabta ta kawai ga 'ya'yan itace, ga dabino kawai, wal ƙarami da inabi, shine ake ce ma grape ko khasatan kawai. Imamu Malik ma ya tafi akan wannan abin da Imamu Malik ya tafi, suna da dalilin su. Walam yujib fi ghairihima fi jami'il fawakihi, bai wajabta ta ba ga dukkan kayan marmari. Akwai bambanci tsakanin 'ya'yan itace da kayan marmari. 'Ya'yan itace su ne general sai a ce fruits, amma kayan marmari su ne waɗanda suke seasonal, ba koyaushe ake samun su ba. Kun gane ko jama'a ko? Za mu zo mu ga a saboda me aka haram ya zama wasu kayan marmari ba a karɓar zakka gare su, kamar da Ibn Qudama, wani babban malami a mazhabar Hanabila, yake cewa Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun tafi akan cewa babu zakka ga kayan abin da 'ya'yan itace sai dabino da zabib. Ya ka ce zabib shine inabi, amma wanda ya bushe. Kun san akwai yadda Laraba suke kiran duk 'ya'yan marmari, irin dabino in yana ɗanye akwai sunan da ake mashi, idan ya bushe akwai sunan da ake mashi. Shi ma inabi in yana ɗanye za a ce mai inabi, amma idan ya bushe sai a ce mai zabib. Hakanan ga ƙwaya, ƙwaya wannan ta 'ya'yan itace ne ko wadda ake fitarwa ne, sai abin da ya zama abinci, kuma abincin da lokacin da kake buƙatar shi, wato ana iya aje shi. A taƙaice in gaya muku abubuwa sharaɗi biyu ne malamai suka saka, Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa, ga game da zakka ta kayan itace da kayan marmari, cewa na farko ya kasance ana iya auna shi, au makil. Na biyu ya kasance ana iya aje shi. In ya zama kayan da ba a iya storing ɗinsu, reserving ɗinsu zuwa wani lokaci, kaya ne seasonal, za su lalace, to babu irin wannan nau'i da na zakka a kan shi. Idan aka ce fa babu zakka akan dukiya, abin da ake nufi can da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa atu haqqahu yawma hasadi, ku ba da zakkar dukiya ta amfanin gona lokacin da aka yi harvesting, shi ake nufi lokacin da aka yi harvesting babu. Amma dukiyarka idan ta shekaru, waɗanda ba su da zakka za ka yi attaching ɗinsu da main dukiyarka, suna cikin commodity ɗinka waɗanda dukiya ce wadda za a maida kuɗi a fitar mata zakka. Kun gane jama'a abin da ake nufi ko? Yanzu kai ne a ka girbe amfanin gona ɗinka. In amfanin gona ɗinka yana cikin nau'in wanda ake fitar ma zakka, to kana girbe shi yau hasadi, Allah ya ce ranar da aka girbe shi ranar za ka fitar da zakka. Amma in abin da ba a fitar ma zakka ne, kamar irin makani, irin doya da duk wani abubuwan da suke fitowa masu jijiya, irin mangwaro, shi ba ka fitar mashi zakka a ranar da ka girbe shi, sai idan shekara ta yi, kuɗin da ka saida shi suna cikin kuɗinka da already kuɗi ne na zakka. Yanzu kai ne last year abin da kake da shi abin nan miliyan 1, bana sai ka yi noma, da ka yi noma, noman nan sai shekara Amfanin gona ka samu riba da capital ɗin da kake da shi ya kai miliyan 2, to yanzu a bana shi zakkan miliyan 3 za ka fitar, ba ta miliyan 1 ba. Kun gane ko jama'a ko? Ta miliyan 1. Saboda me? Saboda wancan amfanin gona wanda ba a fitar ma zakka, kila makani ne, kila doya ce, shi yana cikin ainihin tsurar dukiyarka. Kila kun gane abin da nake nufi. To shi ne ake ne yanzu kamar dabbobi, mun faɗi dabbobin da ake wa irin wancan nau'i na zakka su ne guda takwas, ko ba haka ba? To yanzu kana da wasu dabbobi na business, kamar kana da a ƙila kai mai sana'a sai da dawaki ne, mai sana'a sai da jakuna ne. Idan shekara ta zagayo, akwai inda aka ce ka ba da zakkar jaki, in jakin ka kai 20 ka ba da zakka kaza? A'a, jakunanka da dawakinka duka ana considering ɗinsu a matsayin kuɗi. Yanzu kana da jaki guda 100, jakin nan 100 zai kai miliyan 10, to don haka zakkan miliyan 10 za ka fitar. Amma inda tumaki ne fa, ba za a mai da su kuɗi ba, za ka ba da zakkarsu as per head. Kun gane ko jama'a ko? To ko su wannan 'ya'yan kayan marmari ɗin nan waɗanda ake fitar ma zakka a matsayinsu na kayan marmari ba a matsayinsu na kuɗi ba, su ne waɗanda suka cika wannan sharaɗi. Sharaɗi na farko ya kasance ana auna su, au wannan wanda ake yi na kwano ba na sikeli ba. Na biyu ya kasance waɗanda ake iya ajewa ne. Ashe tumatir da sauran abubuwan da suke lalacewa, irin kayan nan da ake cewa kayan gwari, ba su da zakka. Kun gane ko jama'a ko? Ba su da zakka irin wannan, sai dai in shekara ta yi, abin da kai mai sai da tumatir kake da shi a tsurar kuɗinka in ya kai zakka sai ka fitar da zakka. Kun gane ko jama'a ko? To shine ya ce wa aujaba hashafi a nan wace akan wace magana, akan faɗan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa fi habbin wala tamrin sadaqatun hatta yablughu khamsatu awsik. Ga abubuwa na 'ya'yan itace ko ƙwaya ba a fitar musu zakka sai sun kai ausuki 5. Za mu zo mu ga me ake ce mai ausuki. To nan ya ce walam yujib fi ghairihi ma fi jami'il fawakihi, bai wajabta zakka ba ga sauran 'ya'yan marmari, su aka ce ma fawakih. Kun gane ko jama'a ko? Ehem. Akwai bambanci tsakanin su ne fruit ko? Ban sani ba ko da turanci akwai bambanci. Ga Hausa dai akwai 'ya'yan itace da kayan marmari. Me ake ce ma kayan marmari da turanci? Ina son ma'anar ta fita. Fruit ko? Irin su mi, irin su kankana, irin su abarba, fruit ake ce musu ko? To irin dabino, ire-iren waɗanda suke cikin irin dabino da kayan itace, irin dabino, irin su magarya, kun gane ko jama'a ko? Irin su taura, mun san taura? Me ake ce musu su kuma? Eh, su ma fruit? Duka fruit ake buge su ko? To ga larabci suna da bambanci. Wa'ancan su kankana da abarba da me da sauransu ana ce musu alfawakih. Su kuma waɗannan dabino da irin su taura da irin su magarya, duk abubuwan da ishe zai fitar haka ta sama ‘ya'ya haka, su kuma ana ce musu mi? Ana ce musu athimar. Kun gane ko jama'a ko? To su alfawakih waɗannan kayan gwari, kun gane, ba su da zakka irin wannan zakkat. Amma ‘ya'yan itace irin dabino da ire-irensu suna da zakka. Kun gane jama'a ko? To shine yake faɗa ni, ya ce nan walam yujib fi ghairi ma fi jamil fawakih wa thimari zakatun, Imam Shafi'i kenan.
Wa zakatuha, zakka waɗannan dabino da inabi tana wajaba bi sharɗaini, da sharaɗi biyu. Ahaduhuma budu salahiha wa istitabati akliha, wa laysa ala man qataha qabla budu salah as-salah zakatun, wa yukrahu an yaf'alahu firaran min az-zakati, wa la yukrahu in fa'alahu li haja. Malace sharaɗi na farko na wannan zakar shine budu salahiha, ya zama sun inganta, sun yi kyau, sun tsira, ko da fari aka yi, farin nan ba zai lalata su ba, kai kan nunarsu sun nuna, shine ake nufi. Amma duk wanda ya harvesting ɗin, ya taɓe su, ya fitar da su kafin su nuna, ba su da zakka. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu misali irin wake, mutum ne ya shuka wake, kafin waken nan ya nuna ya zama a matsayin abinci, sai mutum ya sassare shi a matsayin harawa. Haka ake cewa? Kun gane ko jama'a ko? A matsayin me? A matsayin harawa. To idan ya yi haka suka zama a matsayin harawa ba a matsayin wake ba, ko da ana ganin wannan waken gashi, to baya da zakka, saboda ko da aka yi harvesting ɗin shi bai kai matsayin abinci ba, bai nuna ba. Amma malam ya ce nan kuma an ƙi mutum ya sassare kayan amfanin gona wai don kada shi fitar da zakka. Shi Allah ba a mashi dubara. Kun gane ko jama'a ko? Kamar can da muka ambata ga zakka kuɗi, mutum kila ne yana da 1,900,000, ba su ne ake fitar musu zakka ba? Yanzu saura kwana 5 zakkar shi ta zama due. Dan kawai kada shi fitar da zakka, kawai sai ya ɗauki 300,000 sai ya tafi ya so abinci ko ya so fanaca. Kun ga zakka 1.9 ne, yanzu ya cire 300,000. Kun ga yanzu kuɗin shi sun sauko ƙasa, baya da zakka. To duk wanda ya haka ya yi sabo, still dai baya da zakka. Kun gane ko jama'a ko? Kun ga kuma furniture ɗin da ya so na gidan shi su ma ba su da zakka. To an ƙi mutum ya yi haka domin ya yi dubara domin kada shi ba da zakka. Balma ga ƙa'ida ta musulunci, idan mutum ya yi wayo akan wani abu, wannan wayon nashi bai amfani. Kamar mutum muka ce muku wanda ya saki matar shi domin kada ta gaje shi, yana kan ya ga rashin lafiyar nan mutuwa zai yi. In ba dan adam ba za ka mutu, me na sakin mata dan ka tabi na kai da za ka je ka haɗu da ubangijinka? Amma saboda shedan sai sake ta domin wai kada ta gaje shi. To nan sai ta ci gadon mutum in dai mutum ya mutu cikin wannan rashin lafiyar da ya sake ta. To nan sai sharaɗi na biyu, wa sharɗu sani, sharaɗi na biyu, an tabluga khamsata ausuq, amfanin gona ɗin nan ya kai ausuki 5. Fala zakata fiha inda Shafi'i in kanat aqalla min khamsati awsuq, wal wusqu 60 sa'an, was sa'u khamsatu artalin wa thuluthun bil Iraqi, wa awjabaha Abu Hanifa fil qalil wal kathir. Majority na malamai sun tafi based on wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda na karanta muku, wanda cewa babu zakka sai amfanin gona ya kai ausuki 5. Me ake ce ma ausuki? Shine sa'i 60. Jama'a, me ake ce ma sa'i? Sa'i shi kuma mudu, duk sa'i ɗaya yana ba da mudu 4. Shi kuma mudu shine yawan hannun mutum, matsakaicin mutum shi ake ce ma mudu. Ba babban wanda yake da hannuwa fala-fala ba, ba kuma ƙaramin mutum wanda yake da 'yan ƙananan hannuwa kamar na ƙananan, kamar na yara. Madaidaicin mutum ya cika hannun shi haka ya zuba cikon hannun shi guda biyu, su ake ce ma mudu. To wannan guda huɗu ɗin su ne sa'i. Don haka sa'i abin nan mudu nawa kenan? 4 sau 60, 300 kenan ko? Sa abin nan mudu 300 kenan. Sai abincin da kan noma ya kai cikon hannu 300 sannan za ka fitar mashi zakka.
In bai kai 300 ba, kai fakiri, kai ma fakiri kake, kuta yaumin kake. Kun gane ku jama'a ko? Dai in bai kai 300 bai iya kai ka shekara. Shi kuma duk wanda bai da abincin shekara ana considering ɗin shi miskini. Fakiri shine wanda duk ya zama kuta yau kullum sai ya fita, in bai fita ba bai da abincin yau. To don haka idan abincinka bai kai wannan ba, ba a karɓar zakka gare ka, kai ma matalauci kake. Duk wanda bai iya, to wanda bai iya noma abincin da ya kai wannan. To idan muka ce sa'i, sa'i ɗin nan kusan zai iya kama 2.4 kilogram jama'a. Na breaking ɗin shi ne da za mu gane 2.4 kilogram sau 300, sau 60, 2.4 kilogram sau 60 nawa zai bamu? Kilogram nawa zai bamu jama'a? Don mu ga abin da ake fitar ma zakka. Sai mutum yana da nawa kenan? Yana da buhu nawa? Ba ku buga ba? 2.4 kilogram times 60 nawa malam? Ko ba ku buga ba? Nawa? 140, 144 ko? To sannan za ka fitar mashi zakka. To mun ji ga amfanin gona dai sai ya cika wannan sharuɗa, ya zama abin ya nuna ko da aka cire shi. Na biyu kuma ya kai ausuki 5. Ausuki 5 shine sa'i 60. Sa'i ko ne sa'i shine mudu 4. Mun gani wannan kenan. ومنع أبو حنيفة من خرس الثمار على أهلها، وجوز الشافعي تقديرا للزكاة واستزهارا لأهل السهمان. فقد ولى رسول الله صلى الله عليه وسلم على خرس الثمار أمالا وقال لهم: خففوا الخرس فإن في المال الوصية والأرية والواطئة والنائبة. إمام أبو حنيفة يا هنا kirdado da ake yi. Wala Allah Imamu Hanifa, Allah ya ji kanshi da rahama, bai ga hadisin da aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam yana aika a yi kirdada. Wato yadda abin shi ke, idan sa'i lokacin harvesting ya yi kusa ko amfanin gona ya fara nuna, kun san amfanin gona na 'ya'yan itace da me da me da sauransu ba lokaci ɗaya suke nuna ba. To idan ba lokaci ɗaya suke nuna ba, idan aka ce sai sun nuna gaba ɗai sannan za a fitar musu zakka, kaga shi mai amfanin gona yana son ya riƙa ci a hankali a hankali, ya riƙa amfani da su, ya kawo gida, ƙila ya ɗauki wani part ya saida, waɗanda suka biyo 'yan hanya an halatta musu su ci haka. To in ana haka, kafin amfanin gonan ya gama nuna gaba ɗaya jama'a, kafin amfanin gonan ya gama nuna gaba ɗaya, za ka samu cewa ƙila an cire wajen 30% ko fiye da haka. To hikima ta shari'a, don kai a baka dama, su kuma waɗanda suke da hakki kada a tauye hakkinsu, sai a aika wanda zai yi quantifying ɗin adadin cewa yanzu wannan gonar taka hekta kaza da abin da yake ciki, waɗanda suke da experience. Idan abincin nan ya nuna aka yi harvesting ɗin shi, zai yi buhu 300. Kun gane ko jama'a ko? To shikenan, yanzu ku je duk abin da za ka iya, za ka je ka yi da gonarka, ka ci, ka ba wanda zai za ka ba, ka ɗiba ka yi mi, in dai at last ka yi harvesting gaba ɗai, ka kawo muna 1 over 10 na me, na buhu 300. Kun gane ko jama'a ko? Shi ake ce ma alharis. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aika ma'aikata a gonakai su je su yi wannan aikin. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sauƙaƙa yin, kada ku ƙure Wajen yin kirdada, wajen yin ƙiyasi na amfanin gona. Saboda ku sani fa, a cikin gonan mutane ɗin nan akwai wasiya. Wani zai yi wasiya ya ce amfanin gonar shi ko da ya mutu kafin a yi harvesting a yi kaza da kaza da kaza, akwai wasiya ciki. Haka akwai al'ariya, shine abin da mutum yake badawa ya ara ma mutane gonar shi, ya ce duk family ɗin shi za su iya zuwa su riƙa cin duk abin da in suna buƙata su ɗebo su yi amfani da shi. Walwaqi'a, haka nan 'yan hanya. Kun gane ko jama'a ko? 'Yan hanya an halatta mutum ya wuce akan gona ya ga mangwaro ko wani abu da bai amfanin gona ko dabino haka ya ɗan ci gwargwado, amma ba ya guzuri ba. Hakki wannan ibada musibu na iska ko na mi ko na tsuntsu ko na fara wanda ke zoma me ke zoma amfanin gona. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masu aiki, ku duba hikima ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai rahama ga mutane. Annabi ya ce ku yi considering din wa'annan abubuwan da suke faruwa, kada ku je ku tsananta keke da keke. Dan shi ne ga duk abubuwa na shari'a wanda aka ce a yi kirdado, a yi kiyasi, a yi valuing ɗin abu. Kamar yanzu in aka je wajen gado, estate valuers za su yi valuing ɗin a gida, value uku za su yi mashi, da market force, da wanda ainihin real price ɗin shi, wani lokaci biyu. To idan masu gado suka zo, wannan gidan misali yana iya kai miliyan 30, ainihin price tsadar shi ba wuce miliyan 30, daidai ɗin shi babu cuta babu cutarwa, kai mai saya ba a cutar da kai ba, ba a yi maka tsada ba, kai mai saye kai kuma ba a kware ka ba, miliyan 25. Kun gane? Arhashi wadda in yanzu aka ce a fitar da shi yanzu yanzu za a samu kuɗin nan shine miliyan 20. Kun gane ko jama'a ko? To idan aka je wajen gado, abinda za a amfani da shi shine wannan miliyan 20 za a amfani da shi. Miliyan 20 market force ɗin shi wanda yanzu yanzu aka ce a abin yanzu za a karɓi kuɗin. To don shi ne ko wajen zakka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma masu quantifying ɗin yadda abubuwa suke da farashinsu da su yi valuing ɗin yawansu, ya ce su kula da wa'annan abubuwan guda uku. To shine nan mala ya fassara muna wannan hadisin wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika masu aiki a lokacin ya aika Abdullahi ibn Rawaha, ɗaya daga cikin manyan mawaƙan manzo sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Rawaha yake cewa lokacin da aika shi a Khaibar, ya je gonakan da suke can Khaibar ya a yi valuing ɗin abubuwan da za su iya fitar, domin idan lokacin harvesting ya yi a je a karɓo zakka ɗin nan, saura masu abin da su ci gaba da amfani da su. Mala ya ce nan fal wasiyatu ma yusa biha arbabuha ba'da wafati. Abinda ake ce ma wasiya ita ce abinda masu dukiya suke wasicci da shi cewa in na mutu a yi kaza. Ashe wasiya ba a iya executing ɗinta sai mutum ya mutu. Kun gane ko jama'a ko? Wal ariya ma yu'ra lissilati fi halil hayati. Ita kuma al'ariya gonar da kake yi domin sada zumunci, ka ce ga gonar ka nan, duk family ɗinku duk wanda yake son ya je gona ya ci amfanin gona ko abin nan ba matsala. Ko kuma duk wani musulmi kana iya haka, duk wanda ya biyo kana iya yin gona hanyar Kaduna, ka ce duk wanda ya tsaya a masallacin me yake da suna masallacin matafiya, gonarka tana nan gefe, mutum ya shiga duk abin da ya samu ya nuna ya ce ya wuce, amma ban da guzuri. Ana haka. Kun gane ko jama'a ko? Na'am. Shine waqi'a. Shi wancan ariya ara ma mutane ma za ka yi, shi kuma za ka ba su gona shekara guda, shi ne babin araya a can cikin fiqihu. Wal waqi'a Mata akuluhu sabiyatu minhum shine yan hanya wanda muka gama muku bayani nan. Ce duk wanda ya biyo kan hanya ya samu ya ci amfanin gona, amma ban da guzuri, ban da kaza, ban da ɓanna kuma. Kada mutum amfanin gona bai nuna ba ya tsunka, inda ya tsunka ya nuna mutum ya ci. Wasan muha waqi'a li watihim al-arda, an kira ta waqi'a saboda waɗanda suke tafiya ƙasa suna tsintar abubuwan da ke faɗuwa a gonakai ɗinka. Kun gane ko jama'a ko? Don haka yanzu idan ka bi hanyar airport ɗin nan, airport road ɗin nan, in dai ba mai gona ya sa sharaɗi ba ce kada ka abin nan, dan ka ga kashu ka ɗiba ka sha, baka ci haramun ba. Wannan haka yake. Kun gane ko jama'a ko? Banda ɓanna, banda ɗiba wanda bai nuna ba. Wannan ba can da aka ce musiba ma ya nubu thimaru min aljawarih jawa'ih, abin da ke zoma abin amfanin gona na musibbu, kamar da muka ce fara ko tsuntsu ko iska ko tsananin sanyi ko tsananin zafi, duka shina halaka shuka. Don haka sai a kula da wannan. Fa amma simarul basara fa yukhrasu kurumuha wa hum fi kharsiha ka ghayrihim wa la yukhrasu alaihim nakhluha li kasratihi wa luhuqil mashaqqati fi kharsi. Yace amma a can Basra a inabi ɗinsu suna ana zuwa a yi baluyin ɗin shi kamar da muka ambata, amma dabino saboda suna da yawan dabino babu ma buƙatar sai an yi wannan baluyin ɗin shi, saboda ya yi yawa kuma mutane kowa ya san kusan ga shekara ga abin da yake fitarwa. Don haka ko da an ci ko da an ba da kyauta duka dai baya hana a hidda hakkin masu zakka. Fa innahum yubihuna fi ta'awuni akal al-maghati minha, suna halatta cewa duk wanda ya biyo ya shuɗe akan hanya hakkin shi ne, yana iya cin amfanin gona babu matsala. Wa inna ma qaddara lahum as-sadr al-awwal min sanayaha fi yawmay al-jum'a wa thulatha yusrafu mu'zamuhu fi ahli as-sadaqat وجعل لهم في إود الثنايا كبار الثمار وحملها إلى كرسي البصرة ليستوفى أعشارها منهم هناك، وليس يلزم هذا غيرهم فصاروا بذلك مخالفين لمن سواهم. Yace al'adar da aka saba a garin Basra a wancan lokaci, mutanen farko, shugabanni na farko, bayan wannan abubuwan da masu amfanin gona suke yi, in ka duba dan shi ne malamai suka faɗi cikin hikima da aka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wace irin sana'a ta fi, ya ce babu irin sana'a da ta fi irin mutum ya amfani ya ce abin da aikin hannun shi. Nan malamai irin su Abu Hanifa, irin su Imamu Shafi'i da Imamu Nawawi, wasu su sun tafi akan cewa ko aikin hannu an fi son noma, saboda noma na farko aikin gumin jikinka ne, sannan kuma noma ɗin nan za ka ga mutane da yawa za su ci a ƙarƙashinka. Wani ka je kafin dai ka girbace, Allah ɗaya ya san dabbobi waɗanda za su amfana, tun kama da tsuntsaye ne, shanu ne, dabbobi dai kala-kala, sannan waɗanda suke wucewa su amfana jama'a. Sannan kai ma za ka ɗiba, da wahala mutum ya yi noma ya girbe noman nan gaba ɗaya sai da shi, kila bai kyautar shi ba. To don haka su waɗannan mutanen Basra abin da suke yi kenan, ran Juma'a ma da ranar Talata suna tsaye da wannan ranar kawai amfanin gona na wannan 'ya'yan itace za a fitar da su a tafi waɗanda talakawa a je a raba musu fi sabilillahi. Kun gani? To don haka ya kawo dalili ne na cewa can da annabi ya ce kada a tsananta waje musu, saboda mai gona a ba ƙaramin amfani jama'a yake yi ba. Don shi ne za ka ga cewa duk al'ummar da take yin noma za ka ga ta haɓaka. Abubuwan da ya kawo wannan lalaci da ci baya na tattalin arziki duka yana da alaƙa, yana cikin matsalolinmu Yana da alaƙa da kowa ya koma sai white collar job, ba a noma. Mafi yawa manoma yanzu an dawo an bar noma. Duk abubuwan da muke noma can da sai dai yanzu a yi importing ɗinsu a kawo muna. A tashin ka da yanzu ko waɗannan waɗanda ake cewa masu wannan ayyuka ƙanana, za ka ga lokacin noma ba su zuwa, saboda kowa ya shigo binni, ya sha jan miya, yana taka abin ga kwalta mai kyawu, ya hau mota mai kyawu, abubuwa dai ga su duk suka sa abin nan da yawa ai migrating. Sauran ma waɗanda suka tsaya suna yin noma ɗin babu kwanciyar hankali. In ka je gonarka da 'yan aiki ɗinka, a zo aiki kidnapping ɗinka. Wani ke gaya min cewa yanzu ai gona ma yanzu idan ka kawo ka saida, da mutum ya fitar da gonar shi nan da nan sabbin kuɗi sun zo sun saya. Kun san mutum yanzu da ya samu kuɗi, ya yi gida, ya ƙara aure, ya sayi sabuwar mota, sabbin mota, sai magana kuma mi, sai magana gona. To yanzu ko ka fitar da gona ba mai saya, saboda me? Saboda babu kwanciyar hankali. To don haka wannan shi noma ɗin nan shi ne na duke tsohon ciniki, kamar da Malam Bahaushe ke cewa, ko zaka ka tarar duk wanda ya zo ka tarar ana yin wannan noma ɗin. Kuma babu al'ummar da ba ta yin noma. Za ka gani shi ne tattalin arziki dukka, kuma annabawa kuma duka suna noma, suna noma, suna kiyo. Wannan kenan. Allah ya mana canji na alkhairi. Malik ce wala yajuzu, ba halatta khamsul karmi wan nakhl illa ba'da budu'i salahi. Ba halatta a yi wannan kirdada, a yi valuing ɗin wannan, sai idan an ga lalle sun tsira. Fa yukhrisani busran wa inaban. Dabino sai a yi valuing ɗin shi tun bai bushe ba, yana lubiya, abinda ake ce ma lubiya. Kun san dabino wannan yellow ɗin ko? Nan shi ake ce ma lubiya ko? Ko yana da wani suna? Eh, wannan dabinon yellow wanda bai bushe ba. Haka inabi shi kuma abin nan zabibi tun yana inabi, wannan inabi, wannan grapes. Wa yanzaru ma yarji'ana ilaihi tamran wa zabiban. Sai a yi valuing ɗin shi, shan idan ya bushe kwano nawa zai yi ko buhu nawa zai yi na dabino, buhu nawa shi inabi ɗin nan zai yi na zabibi. Wannan haka ake yi. ثم يخير أربابها إذا كانوا أمناء بين ضمانها بمبلغ خرصها ليتصرفوا فيها ويضمنوا قدر زكاتها، وبين أن تكون في أيديهم أمانة يمنعون من التصرف فيها حتى تتناهى فتؤخذ زكاتها إذا بلغت. Yace idan aka yi valuing ɗin amfanin gona, sai a ba su masu amfanin gona zaɓi. Ko dai yanzu an yi valuing ɗinsu sun kai buhu 300, idan kun yi harvesting gaba ɗaya ku kawo mana 1 over 10 na buhu 300, buhu 30, ku ci gaba da amfani da su. Ko kuma a'a, kada ku taɓa komai sai an yi harvesting gaba ɗai, ku kawo buhu 300. Duk wanda kun ka zaɓa shi ya fi. To wannan sa'i shi zai under discretion ɗin shi, shi zai faɗi abin da ya kamata a yi. Mun gane wannan, yan akwai hukuma kenan wadda take kula da wannan. Mala ya ce wa qaddara lizzakati al-ushr in suqiyat azban wa aw sayhan. Ana ba da zakka ta amfanin gona idan amfanin gonan nan an shayar da shi da ruwan sama ko da ruwa wanda yake gudana, kamar irin ruwan gulbi haka, ruwan rafi yana zuwa yana shiga cikin gona. To idan wannan ne ruwan sama ko ruwan rafi ne suke shigowa cikin gonarka ko wani abin nan, ruwa dai masu wanda yake gudana, nau'in ruwa, to za ka ba da 1 over 10. Wa nisful ushuri, rabin 1 over 10, 1 over nawa kenan? 20. In suqiyat garban aw nadhan, Idan amfanin gona ɗin nan an shayar da shi da ruwan rijiya ko da ruwa ko da ban ruwa, daɗa rijiya ce aka ba da ko kuma irin ban ruwa da ake yi wannan na mashin, to idan ka fitar da amfanin gona ɗinka sai ka ba da mi? Sai ka ba da 1 over 20. Amma in ruwan sama ne, baka wahala ba, babu maganar gen, balle ka yi maganar mai, to sai ka ba da 1 over 10. Kun gane ko? To amma in a situation whereby fa in suqiyat bihima faqad qila yu'tabaru a'lahuma wa qila yu'khadhu bi qisti kulli wahidin minhuma. Amma idan aka rabi an yi noman rani, rabi kuma ruwan sama, ya ce malam ya ce sai a duba wane ya fi yawa, ruwan sama aka fi amfani da shi wajen shayar da wannan ruwan ko ruwan abin nan ban ruwa, sai ka fitar da tsarin ban ruwa. In kuma kowane an yi, sai ka duba kai 30% na abin da aka yi shine ruwan sama, sai ka fitar da 1 over 10 na 30%. 70% shine shayarwa aka yi, sai ka fitar da zakka ta 1 over 20 ta 70%. Kun gane ko jama'a ko? Muna tare? Wa idha ikhtalafa rabbul mali wal amil fi ma suqiyat bihi kana al qawlu qawlu rabbaha. To yanzu idan aka samu saɓani tsakanin sa'i wanda ya zo karɓar zakka, wanda gwamnati ta wakilta ya fitar da zakka, ya zo ya karɓi zakka domin raba ta ga talakawa, kuka yi saɓani da kai mai dukiya, kace kai fa wannan dukiyar ka shayar da ita, wannan amfanin gona ɗin nan ban ruwa ka yi, shi kuma ya ce a'a, ruwan sama. To aka ce maganar da za a ɗauka shine na mai dukiya. Don haka sai a fitar da 1 over 20 ba 1 over 10 ba. Wa akhlafahu al-amil istizharan, amma kuma an so shi wannan wanda aka ba wannan aiki ya sa ya bashi rantsuwa. Fa inna kala lam yalzamu illa ma atarafa bi, amma ya ce bai rantsewa kuma shikenan. Wa yadammu anwa'un nakhli ba'daha ila ba'd wa kadhalika anwa'ul karam. Yace ana hada jinsi na kowane amfanin gona a matsayin shi jinsi ɗaya. Dabino, duk nau'in dabino da ka sani duniya, idan kana da gona 100, duk wannan dabino za a yi considering dabino guda ne. Don haka a wannan gona kana da abin nan baryani, wannan kana da ajuwa, wannan kana da ɗan Nijar, wannan kana da ɗan Burkina Faso, duka dabino iri ɗaya ne, jinsi ɗaya. Kamar da ka san duk abin nan zakka ta kuɗi, euro gare ka, dala kake da shi, pound kake da shi, naira kake da ita, duka kuɗi ne. Don haka idan zakaka ta zo, duka za ka haɗa su a matsayin kuɗi ɗaya. Euro ɗin in za ka mai da shi naira, duka dai ya zama base guda za ka yi, a naira za ka mai da shi ko kuma a dala za ka mai da shi, sai ka fitar da zakka. Don haka kana da dalar 100,000, kana da euro na 50,000, to sai ka haɗa su duka sai ka yi musu zakka, dukkan ma'ana kuɗi ne. To haka shi ma dabino, shi ma inabi, duka nau'ukan inabi, wanda suke cin inabi sun sani. Haka ma dabino, wani kila bai sa abin nan ba, kila dabino yana da kala kala. Yanzu idan ka je Madina, in ka shiga shagon dabino ko Makka ma, za ka ga iyakacin ganinka sai ka ga nau'i nau'i na dabino ya kai kala 10 zuwa 10 sha wani abu. To duka zakka ɗaya gare su. Don haka in kana da wannan sa'i 10, kana da wannan ausuki ɗaya, wancan ausuki biyu, wancan ausuki uku, to duka za ka haɗe su, idan suka kai ausuki 5 sai ka fitar musu zakka. Kun gane ko jama'a ko? Na'am. Lokaci yayi ko? Ta. Li'anna jami'uha jinsu, mala ya ce saboda dukkan su jinsi ɗaya ne. Wala yadammu an-nakhl ila al-karami, wanda ba jinsi ɗaya ba shi kuma ba a haɗa shi jinsi ɗaya. Li ikhtilafihi ma fil jinsi, saboda saɓanin su ga jinsi ɗaya. Yanzu kamar zakar dabbobi, yanzu awaki da tumaki sai sun kai nawa aka ce? Sai sun kai 40.
Shanu sai sun kai 30, haka ne? To yanzu kana da shanu 10, kana da awaki da tumaki 20, dukkan su ba su kai zakka ba, saboda ba jinsi ɗaya ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Amma da shanuwa, kila kana da shanuwa biyar bakwalo, kana da 10 yakana, kana da 20 wata kala, duka za ka haɗa su, duka matsayin shanu suke, ka fita musu zakka. To haka nan shi ma amfanin gona yanzu da jama'a, da gero da maiwa da me ake ce mashi, eh? Dawa da mai da sauransu, duk nau'in hatsi duka nau'i ɗaya ne, za ka fitar musu zakka. Don haka idan wannan kana da buhu ɗaya, ausuki ɗaya, wancan kana da ausuki biyu, duka za ka haɗe suka yi musu zakka, dukkansu matsayin jinsinsu ɗaya. Amma wanda ba jinsin shi ɗaya ba, shi kan ba za ka haɗa shi da wani ba ka yi mashi zakka. Shine malam ke faɗa. Almuhim, da yake lokacinmu ya tafi, faɗa mana lokaci ya abin ba mu ƙare ba kuma za mu tsaya a nan. Amma dai karatunmu na yau shine yana magana akan zakkar amfanin gona, shine a 'ya'yan itace da 'ya'yan marmari. Muka ji abin da ake fitar mazakka sai sun cika a wannan, sai wanda ya cika sharaɗi biyu, shine wanda ana iya aje shi matsayin abinci a yi preserving ɗin shi. Na biyu, ya kasance ana auna shi, ba irin awon da ake yi wa makani ake ba. Kun ga makani ba a auna shi a matsayin kwano-kwano, ko ba haka ba? Sai dai yanzu da lokaci ya zo, ko ba haka ba? Abin nan doya ba a auna ta akan matsayin haka. Kun gane ko jama'a ko? Ta kai ausuki da mi da sauransu, ana auna shi a matsayin kila nauyi ko a matsayin juzafan tari ɗaya, a ce wannan shine kashin kaza, kashin doya ko kashin kaza. To su ba su da zakka akan wannan. Wannan kenan. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shaye cikin zukata ya gafarta muna. Don haka za mu karɓi tambaya ɗaya ko biyu, da yake an ce lokaci yayi, sai mu abin. In babu tambaya shi kenan insha Allah. Akwai tambaya? Na'am.
Misali, mutum yana business poultry business, poultry, like layers, kaji masu kamar guda 10,000 haka.
Yana poultry, na'am. Eh. Eh.
Ya zai fitar musu da shekara zai ta ƙarshen shekara?
To, Malam ya ce yanzu mutum ne yake poultry business, a abin nan sana'a ta kaji, yana da ƙila 10,000, ya zai fitar musu zakka? A matsayinsu na kaji ba su da zakka, amma a matsayinsu na kuɗi suna da zakka. Me muke nufi? Yanzu duka sai da kajin kaɗin, idan shekara ta zagayo, yau kana da kaza 10,000, ba a cewa ka ƙirga kaza 10,000 ka fitar da ƙila guda 20. A'a, abinda za ka lisa kaza 10,000 ɗin na yanzu tana miliyan 3, misali ne, ni ban sani ba. Eh, tana miliyan 3. To yanzu zakkan miliyan 3 za ka fitar, ba zakkan kaza 10,000 ba. Ka gane ko? Amma inda shanu ne fa, yanzu kana da shanu 300, shekara ta zagayo shanun nan 300 za su yi miliyan 20. A nan zakkan me za ka fitar? Zakkar shanu 300, ba zakkat miliyan. Kun gane bambanci ko? Yanzu waɗanne ne suke da zakka a matsayinsu na dabbobi? Su ne wannan guda takwas: shanuwa da sa, raƙumi da raƙuma, akuya da bunsuru, rago da tunkiya. Amma apart from wannan, duk wani nau'in ka na dukiya za ka mai da shi ne, za ka mai da shi kuɗi, ka fitar mashi da kuɗi. Don haka yanzu kana da kaza 10,000, a last year abin da kake da shi miliyan 3, Yanzu an zo an ce kaza 10,000 ɗin nan za ta yi miliyan 5. Yanzu ga miliyan 3 can da kake da su, sai ka haɗa da miliyan 3 ɗinka da wannan miliyan 5, sai ka hidda zakka ta miliyan 8. Ina fatan an fahimta. To, tambaya ta biyu ta ƙarshe kuma. Wa alaikum salam. Na'am.
To yana so kaman zamani da ake karɓan loan za a yi noma.
Eh, loan?
Eh, mutum ya karɓi loan na miliyan 20, ya yi noman shinkafa.
Eh. Eh. Eh.
Ya haɗa da kuɗinsa ko bai kiyasta kuɗin da ya haɗa ko miliyan 10 ko 7 ko 8 ya haɗa ya yi noma.
Eh. Eh.
Kuma tunda ana ba da zakkan noman shinkafan ne ma
Eh.
to in ka sayar da shinkafan kamar miliyan 30, sai ka sayar ne za ka cire loan, kuɗin loan daban kafin ka ba da zakkan kuɗin za ka bayar, ko zakkan shinkafan za ka bayar tukuna.
Na'am. Shi a nan loan ɗin da ka abin nan ka ce kuɗin bashi ba naka ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Wa'annan da ka yi ƙari a nan su za ka fitar da zakkarsu. Ka gane ko? Don haka yanzu idan a nan ina ga zai kawo bayani a nan. Idan ka sai ka bari sai ka sayar. Inda mun ƙarasa karatun da ka ji wannan bayani. Sai ka bari sai ka sayar, sai ka fitar ma masu bashi kuɗinsu. Ka gane ko? Sauran wannan abin nan sai ka fitar da zakkar shi. Ka gane ko? Wannan ne tamani. To haji sauri na tafaddal. To ba ka yin guda biyu? Sun yi yawa, lokaci ya yi. Eh, bismillah, yi sauri. Eh?
Cire face mask.
Wajibi ne? Na'am.
Samun ta inda kake samun kuɗi dole ne a bayar a area ɗin, ko dai ƙasashen suka yi ƙarfi wanda suka yawancin mutane ba su ne
Ok, wai dole inda kake samun kuɗi nan za ka fitar da zakka. Haka nassin hadisi ya ce, tu'khazu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Ana karɓa daga masu kuɗin su a raba matalakawansu. Kuma kada ka manta cikin hikima da tasa ake badawa zakka saboda a rage raɗaɗi da hasada. Yanzu kana makin kuɗi nan, ƙila shago ne kake da su, duk abubuwan da suke buƙata kai ka karɓe kuɗinsu. Ai dole su je wani abu, amma in kana ba da zakka wannan talaucin da kuma ƙiyayya da abin da zai ragu. Don haka asali shine inda aka samu kuɗi na ake fitar da zakka. Sai in an samu lalle lalle cewa akwai inda ya fi buƙata fiye da ƙima. Kun gane ko? To wannan an yadda a yi abin da nata, amma duk da haka malamai sun ce waɗan inda dukiyar take a ba da ita tukuna, sannan saura a rabe ta. Yanzu kamar Saudiya, ai suna aikowa da zakkarsu ƙasashen talakawa, ko ba haka ba? Saboda gwargwado babu talaucin bai kanta ba irin sauran ƙasashen duniya, ko ba haka ba? To don haka ya halatta. Amma in ka duba yanzu ko Abuja, in ka ce ma za ka juya ta wani wuri, ai ko Abuja da kake abin nan akwai talauci, ba nan ne abin nan ba, akwai talauci ƙwarai. To don haka inda kake abin nan sai in akwai buƙata ƙwarai. To
Za ka iya ba da zakka domin gina masallaci.
an yi ta wannan tambaya na cewa za ka hidda zakka abin nan. Idan mun ɗauki ra'ayin malamai na cewa can da Allah ya ce wa fi sabilillahi masallaci ya shigo ciki, to za ka iya badawa. Amma idan muka ɗauki ra'ayi na majority, masallaci bai cikin abubuwan da ake ba da zakka, sai in an faɗaɗa ma'anat. Kun gane ko? Sai in an faɗaɗa ma'anar sannan zakka masallaci zai ishi shigowa ciki. Dan ita categorically sinfi takwas da Allah ambata babu masallaci ciki. Kun gane ko? Inda ake ɗan ɗosa na masallaci shine wa fi sabilillahi ɗin nan. Su kuma majority na malamai sun tafi fi sabilillahi ɗin nan ma jihadi ake nufi. To don haka abin da ya fi shine ka ba da wata kyauta daban. Kun gane ko? Wadda ba ta zakka ba a gina masallaci. Kun gane jama'a ko? Bal ma wasu malamai sun ta kan cewa ba a ba da masallaci saboda ita zakka dauɗa ce.
Datti ne na dukiya ake ba da shi a gina masallaci. To malam, ƙarshe, tambaya ta ƙarshe, jama'a da Allah.
Allah shiga ta malam.
Na'am.
Mun yi lissafin a fidda zakka na hatsi da yawanci wanda suke noma za ka ga buhun nan da muke zuba hatsi buhu 10 ba ka yi buhu ɗaya.
Eh. Eh. Eh.
To sai na ga lissafin da aka akwai kuskure, saboda yawancin buhun nan from 600 kilogram a 100 kilogram.
Eh.
Mun yi lissafin 144 kilogram.
Eh.
To a me ya gyara wannan abu?
Sorry, ban fahimta ba gaskiya. Kamar ga lissafin da muka yi.
Lissafin da muke ko da a 144 kilogram aka to a yawanci a gargajiya muna hidda buhu 10 sai mu hidda buhu ɗaya.
Eh. Eh.
Yawancin buhunan nan da muke sa 100 kilogram
Eh.
kuma a ce ya yi short da 44 kilogram.
A'a, abin da ake nufi initial abin da za ka fitar da zakka. Farko benchmark inda za ka fitar da zakka. Ka gane? Minimum da ake nufi za ka fitar da zakka. Yanzu idan kana da abin da bai kai ausuki 5 ba, sa'i nawa muka ce? Sa'i 60, kai talaka ne. Kun gane ko? Ba za ka fitar mashi zakka ba. In kana da sa'i less than sa'i 60, ba ka fitar mashi zakka, ka je ka ci abinci. Allah sa maka albarka. Kun gane ko jama'a ko? Amma from 60 sa'i to abin da bai da iyaka, wannan za ka fitar mashi zakka. Kun gane abin da nake nufi ko? Wannan zakkar taka da za ka fitar, muka ce me ake ce ma sa'i? Sa'i shine mudu 4. Me ake ce ma mudu 4? Shine cikon hannuwa biyu na matsakaicin mutum. Kun gane ko jama'a ko? Don haka wannan minimum ne muka ambata. Ihin kila yana yiwa lissafin da muka yi na abin nan 2.4 kg yana yiwa bi abin nan ya danganta daga abinci. Shi wannan yana magana akan dabino. Kaga bambancin nauyi na shinkafa ya bambanta da nauyin hatsi, ko ba haka ba? Yanzu idan ka cika buhu shinkafa, abin da kilogram ɗinta abin da 50 zai yi, kila ba shi zai yi na hatsi ba, ko ba haka ba? To don haka sai ka komo ma asali. Me asali? Shine koma ma sa'i. Abinda abin nan wannan mudu ɗin namu fa, shi wannan mudu wanda kake ga ake amfani da shi na Abuja, daidai wa daida yake da wancan sa'i da kake gani, ko kuma irin wannan gwangon matsakaici na coke out in. Kusan gwangon coke out ko? Ehen, to irin shi shine mudu. To irin shi guda huɗu, kun gane? To wannan guda huɗu so 60 su zaka fitar ma zakka. Don haka regardless of nauyinsu, abincin in ya kai 300, regardless of nauyin shi kamar da muka ambata, shi zaka fitar ma zakka. Kun fahimta ko jama'a ko? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin.